To masu kallo, in kuka kalla wannan bidiyo dai za ku ga mun zo ne nan garin Abuja, ƙungiyoyi na masu harkar wasanni na gargajiya sun zo domin tattaunawa domin yadda za su shawo kan matsalolin wasanni na gargajiya da dai sauransu za su tattauna. Masu kallo, duka biyo mu za ku ga dukkanin ƙungiyoyin ne na masu harkar wasannin gargajiya za su tattauna a wannan gari na Abuja. To masu kallo, za ku biyo mu domin kallon yadda wannan tattaunawa za ta kaya da kuma yadda za a tattauna, me za a tattauna, me kuke so, me za a tattauna akan harkar wasanni wanda ya shafi dambe, kokowa, langa da sauran wasannin gargajiya. Idan kuka kalla za ku ga duka ƙungiyoyi ne na wasannin gargajiya kamar ga irin su Ali Zuma, su Ɓamɓarewa da dai duk sauransu, duk ga su masu harkar wasannin gargajiya a Najeriya. To masu kallo, za ku biyo mu domin kallon yadda wannan tattaunawa za ta kaya da kuma me za a tattauna, wani abu za a tattauna, za ku biyo mu. Masu kallo, za ku ci gaba da bin mu domin kallon yadda wannan tattaunawa za ta kaya a wannan ƙasa, a nan garin Abuja, domin tattauna abin da za a tattauna akan harkar wasannin gargajiya da sauransu. Masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo yanzu ga mu tare da Ali Zuma, chairman na gidan damben DD da ke tarayya Abuja. Kuma sun zo sun taru a Abuja, cikin garin Abuja, ƙungiyoyin dambe gaba ɗaya na Najeriya, domin yadda za su ga sun gyara harkar dambe a Najeriya. Ali Zuma, gashi kun zo tattaunawa a garin Abuja domin yadda za ku ga kun gyara harkar dambe. Me kuka zo tattaunawa, sannan wannan matsaloli kuke so ku ga kun gyara a harkar dambe?
A yanzu ka san komi na Allah ne. Dambe yanzu ya yi wuya. Don yanzu abin da mun ka shirya, duk mai gidan dambe in dai ka ji za ka iya buga dambe, sai ka ba da naira 100,000 sannan ka aza shi.
Ka buɗe gidan damben?
In dai za ka buɗe gidan dambe, sai ka yi rijista. Muddin ba ka yi rijista ba, to ba a koma aza dambe kawai ga banza.
Eh, rijistan nan wa za a kawo, suwa suke karɓa wannan kuɗi?
Wannan kuɗi, Allah da ya taimake ni, ni an ka ba coordinator na dambe.
Kai ne coordinator na ƙasa?
Na ƙasa. An ka ba ɗan Liti mataimaki na. To, ni zan iya wakilta ɗan Liti in tura shi ko in ce mai ya je ya anshi wuri kaza, in je ya anshi wuri kaza. Mu zo mu ba sakataren wasanni kayan rijista. Da kayan rijista ba wani ɗan sanda ko wani soja wanda zai iya tada ka a gidan damben nan in dai ba kana aji ɓarayi ba.
Ali Zuma, wannan rijista akwai, za mu iya cewa harkar dambe ta fantsamu a Najeriya. Akwai ƙila ƙauyukan ma da ba ku san cewa ana buga dambe ba. Ya za a yi ku gano irin?
Duk ƙauyen da an Najeriya, all Najeriya, ba ƙauyen da ba mu sani ba. Kuma duk inda ake dambe Najeriya babu inda ban sani ba. Kuma duk Najeriya babu state ɗin da ban sani ba. A Najeriya dai babu state ɗin da ban sani ba. Babu kuma ƙauyen da ba mu sani ba. Kuma duk ɗan damben da an Najeriya, wallahi ko ba mu san ka ba, mun ji sunanka, mun san inda kake.
Haka ne. Misali, akwai matsaloli da yawa banda buɗe-buɗen gidan dambe da ake a Najeriya. Akwai matsaloli wanda kuke fuskanta. Wani irin matsaloli da wani irin matsaloli suka fi sha muku kai a harkar ƙungiyar dambe?
A to, wanda ni matsala ko guda ban da ita.
A'a, ba a kai ba matsala, akwai matsalolin da suke ci muku tuwo a ƙwarya, musamman ko ɓangaren 'yan dambe ko ɓangaren 'yan kallo ko wani abin da ya kama da haka. Wani matsaloli kuke gani?
In ina da matsaloli da aje wasan nan nika in koma gida in zanna. Ni matsala ta sule biyar ban da ita.
Ba wani matsala da kake fuskanta ko a gidan damben ka ko da 'yan kallo ko da 'yan dambe?
Ni ban fuskanta komi. Babu wata matsala da nika fuskanta. Da na yi fuskantar matsala, amma yanzu da ni dage, Allah sai ya bani sa'a. Ba yi na na bayan Allah ne, sai Allah ya bani baiwa. Jama'a kuma yanzu sun dawo sun laƙan, sun gane ni mai gaskiya na, sun bi ni. Duk yadda ni ce gida na haka za a yi.
Haka ne. Misali, Ali Zuma, akwai ƙungiyoyin dambe kuna da yawa, akwai wanda suka fi shahara dai, akwai ka, akwai Ɗan Liti, akwai Ɓamɓarewa, akwai su Faruk da sauran ƙungiyoyi wanda dai an ka faɗi sunansu an san su. Ya za ku yi ku ga kun haɗa kanku wajen ku ga kun ɗinke wasu ɓarkoki da su wasu suke kallon wannan ɓarkokin a ƙasan ku?
To barka ta mi.
Kana naka gida, ina nawa gida. Faɗa na mi? Dan kallon Birnin Kebbi zai zo Abuja kallon dambe? Ya taso ya zo kallon dambe da maraice? Bai zuwa. Ko dan kallon Abuja na iya zuwa Birnin Kebbi kallon dambe in ba ya je gida ba? Bai zuwa.
Misali, akwai matsalar da kuke fuskanta 'yan damben kansu. Wannan ɗan dambe ya karɓi kuɗin ƙungiya ya tafi wani gidan damben, wannan ma ya karɓi kuɗin ƙungiya ya tafi wani gidan damben. Ya za ku kun sha wannan matsala ɗin bayan wannan abun yana ci muku tuwo a ƙwarya?
A to, don in ɗan dambe ya karɓi kuɗin ka, hankuri an ba mu da mu masu gidajen dambe. In muna da hankuri mu masu gidajen dambe, duk wanda ya karɓi kuɗin ka bashi da Allah ya tafi. Wallahi cikin minti 2 ka gama da shi. Kuma Allah zai za ka ga Allah ya yi gaba da kai, shi ya bayar da shi. Na aza damben mota ta Alhaji ya Bob sabuwa katakau 1,200,000. Ni ba yan dambe sun wasu na yi Lagos, wasu na yi Kano. An ka ce don ba a son a ci mota gidana. Da Allah ya taimake ni, yau wani gida aka son zuwa. Yau ga nan ban ba da ko naira 10 a to gidana, ko naira 10 ban bai. Yan dambe ga sanan sun cika min. Yanzu magana ga kama wallahi dan dambe ya yi 100 gidana.
Wasu suna kallon cewa 'yan kallon dambe suna tsoma muku baki a al'amarin damben ku. Ya ku za ku yi kun sha wannan matsala ɗin?
A ai ni dan kallo bai samin baki. Don ni dan kallo in ka samin baki gar da gar kai da kai, gwa da gwa. Ban zuwa in hau YouTube ko in zo in hau wani abu in ɓace ka bani, amma yanzu gwa da gwa da kai da kai. In ka taɓa ni nan, inda ka taɓa ni nan zan taɓa ka. Ka gane?
Eh.
Kuɗi ne, in kuɗi gare ka nima bakin gwargwado, ko ban da kuɗi Allah ya hore min, ina tare da waɗanda adda kuɗi. Ni ma ina da waɗanda Allah ya tsaya min sun ka tsaya min. Sannan lauyoyi gare ka, ni ma lauyoyi gare ni. Sai a buga wuta ni da kai.
Me fatan ka ga harkar dambe?
A ni harkar fata dambe, ni ya fata ta ga harkar dambe yanzu abin da ɗaya nika roƙo, Allah ya sa in da gama lafiya, in gama lafiya. Amma duk abin da Allah ka ba mutum game ga harkar dambe Allah ya bani. Kuma duk irin baiwar da Allah ka ba mutum Allah ya bani, kuma don haka na gode ma Allah.
Muka gaya muku ga mu a garin Abuja kuma tare da ƙungiyoyin dambe wanda suka zo tattaunawa domin su ga sun shawo matsalolin da suke addabar su a harkar dambe. Idris Ɓanɓarewa, kana cikin wanda suka zo wannan taro wanda za ku yi a nan Abuja da kuma wasu wasanni da za ku yi. Me kuke so ku tattauna a wannan harka ta dambe, sannan me kuke so ku ga kun shawo kan sa wanda yake addabar ku?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan harkan dama ta daɗe ana yi kuma ba mu sami ci gaba kamar a wannan lokaci ba a yanzu. A yanzu ne ci gaba take zuwa. Yanzu nan muna nan cikin National Stadium, wato cikin garin Abuja kenan, inda za a gudanar da link na wasan dambe saboda muna son a ɗaukaka shi ya zamanto cewa wasan ta ci gaba. Ni wakili ne na mai girma gwamnan jihar Nasarawa game da wannan wasa. Mun zo ne saboda mu haɓaka wannan wasa, saboda kuma jihar Nasarawa tana daga cikin jiha na farko wanda wannan wasan ta samu ci gaba yadda ba a tsammani, wanda duk duniya ta san da wasan da ake yi a Karu Local Government, Nasarawa State. Wasan yana kayatarwa. Saboda haka wasa ne, ci gaba ne ake so a kawo, kuma alhamdulillahi ana nan ana tattaunawa. In Allah ya kai mu gobe ma akwai meeting ɗin da za mu ƙara shiga, kuma za mu gane ci gaban abubuwan da ake ciki.
Wasannin gargajiya da yawa sun kai wani matsayi wanda har yanzu dambe ya kasa kaiwa wannan matsayi. Ya kuke so ku ga kun kai wannan wasa na dambe matsayin da sauran wasanni suka kai?
In masha Allah, dama komai lokaci ne. Kuma wannan lokacin mu dai, a wannan lokacin Allah da za mu kai shi wani matsayi wanda zai zamanto cewa ba za a manta da wannan matsayin namu ba, masha Allah.
Damben gargajiya dambe ne wanda al'ada ce ta Hausawa, kuma ana ganin cewa akwai 'yan guntantakin matsaloli a ciki game da 'yan dambe da su ƙungiyoyin. Ya za ku ga kun sha kan wannan matsala ɗin?
In masha Allah za a gyara, ba abin da ba za a gyara ba. Da mu kungiyoyi da 'yan dambe duka za mu gyara.
Ana kallon ma kamar ku ƙungiyoyin damben kamar kanku a rarrabe yake.
Eh, in dai kan mu a rarrabe ne yake, ai zamanin zaɓe ne. Sai a yi zaɓe, 'yan dambe su yi zaɓe, su zaɓi shugaba.
Eh, yanzu kuna so ku fitar da shugaba guda ɗaya na ƙasa?
Za mu fitar da shugaba guda ɗaya wanda shi zai zama to duk da yawun shi za mu yi magana. Ba zai yiwu ba, in masha Allah gobe za mu yi shi.
Yaushe za ku yi?
In kuma mu yi shi gobe ba, za mu kara aje dates.
Akwai wasu ƙungiyoyin da ake ganin kamar ba su zo ba.
Eh, in masha Allah za su.
Ya za ku yi ku ga kun magance rashin
Eh, ko ma mutum bai zo ba, in aka ce mutum 10 za su yi, aka samu mutum shida, it's okay. Duk abin da muka yi hukunci dole sauran su ɗauka.
Me ya fatan ku ga harkar dambe?
A fatan mu shine mu ci gaba, gwamnoni da 'yan majalisu da sanatoci su zamanto suna tallafa mana wannan harka, saboda harka ne na matasa, wanda kuma duk wanda ke wannan harka ba mutum ba ne mai neman fitina, mutum ne mai neman abin da zai ci.
Da mutum ya je yana rigima na banza, ga wanda zai yi a dake shi ya samu kuɗi. Kaga me ya kamata yi? Sannan yaran nan mu yaran su ne, kuma su iyayenmu ne, ba za mu raina su ba a matsayin su na lidodinmu kuma shugabanninmu. Kamar shi mai girma gwamnan Nasarawa mutum ne wanda bai wasa da harkar sport, bai raina kuma harkar wasan sport, yana tallafa mana kuma muna son ya ci
Da muka gaya muku dai, ga mu da ƙungiyoyin dambe a cikin birnin tarayya Abuja, kuma waɗannan ƙungiyoyi na dambe sun zo ne domin su ga sun shawo kan wasu matsaloli da suke addabar su a harkar dambe, kuma su ga sun gyara wannan wasa na dambe ya kai matsayin da sauran wasanni na gargajiya ya kai, kamar yadda sauran wasanni ya kai. Su ma suna so su ga sun kai wannan harka ta dambe matsayin da ya kai. Mun tattauna da Ali Zuma, kuma mun tattauna da Idris Ɓamɓarewa. Yanzu muna tare da Mamman Bashir Ɗan Litti, sarkin sarakuna na ƙungiyoyin damben Najeriya, kuma sannan ciyaman na gidan damben jihar Kano. Mamman Bashir Ɗan Litti, ina tare da kai. Wanne me kuka zo tattauna a Abuja ne kam?
To, wannan mun zo tattaunawa ne akan ci gaban dambe, saboda magana ta gaskiya mun duba mun ga ƙungiyoyin dambe sun faɗi, kaɗan suke da rai, kuma wasan nan darajar shi ta fara raguwa. To da haka muga cewa to ai ya kamata dama a shekara duk ya kamata mu dinga yin meeting. To yanzu za mu haɗa kai da ƙasa, ba wani wanda zai zo ko ina international ko ina barkatai ka je ka daga kafa dambe, in an kashe mutum sai dai ka ce a je a nemo ɗan Liti ko a nemo wani ɗan ɓarya ko a nemo Ali Zuma. Na farko, wasan duk duniya baya yi sai da federation. Muna faɗa dole akwai doka da oda. To da haka muka zo muka haɗa nan wurin. Gobe ne feedback, goben Allah da za mu ji meeting da za a tattauna insha Allah.
Sarki, akwai ana ganin akwai wasu 'yan guntattakin matsatsalu, musamman a ku kanku ƙungiyoyi ɗin. Ya za ku ga kun shawo kan irin wannan matsaloli ɗin?
Ya kungiyoyi za a gyara mana. Ai wannan da abin da baka ga sani a duk abin da za a ce zai gyaru. Muna ganin za a gyara Allah.
Ali Zuma ya ce za ku fidda dokar cewa duk wanda ya kafa gidan dambe sai kun karɓi ₦100,000 kafin ya kafa harkar dambe. Ya kuka ji wannan doka?
To ai ba mu Ne za mu ce za mu ba da ₦100,000 ba, dan mu ba gwamnati ba ne. Ko federation ta ce gwamnati. Ni dan kasuwa, kai dan kasuwa, kuma ka ce a'a za ka hana wani wai ka ce sai ya ba da 100,000. Wannan ai abu da ma federation su za su fidda su ce ga wani abin da suke so, kuma ga dokokinsu da sunan federation. Amma yanzu ni da nake gidan dambe na ce yanzu na ce na dashe da jihar Kano wani zai kafa dambe, kaga ya bai ba sai ya ba da 100,000. Amma federation abin ta faɗa fiye da haka karan kaɗan ta rage, abin da ƙungiyoyin Najeriya suka ce a yi shine za a yi.
Kun zo da 'yan dambe cikin garin Abuja nan, me kuka zo yi da su?
Mun zo nan a championship mana.
Me championship da Hausa?
Wani wasanni ne wanda za a motsa kamar National Sport Festival da wasa, ai dole sai ana motsa shi. Idan ba a motsa ai lalacewa zai idan daskare. To shine ka
Kamar gwaji a gwaji, zamu iya cewa kamar gwaji a
Muna so mu gwada yan wasan mu na jihar Kano. Shine ya kawo mu don National saboda wasanni National Sport Festival shine ya kawo mu.
Wannan wasa jihohi nawa suka zo?
To jihohin dai ga sanan dai suna ta shigowa, musan ko ya da jihohi nawa za su shigo ba.
Dambe ne kai ko kuma har da wasu wasanni?
Dan bai kokowa, ayo, langa, abula.
To me fatan ka ga harkar wasan gargajiya?
To wasan wani fatan da kowa ya sani dai, muna fatan alheri kuma muna so wasan da ya ci gaba, ya zama cewa duk duniya zama international.
To masu kallo, kamar yadda kuka kallo mun tattauna da Mamman Bashir Ali, kuma gobe ne za su fidda matsayar su akan harkar wasan dambe. Ku biyo mu domin jin yanda wannan matsaya tasu za ta kare goben Allah ya kai mu.